Littafin A Karan Kaina kashi na 12. Ƙarfe 3 na dare ta farka a ruɗe. Mafarkin yau ya fi na kullum. Wace ce take miƙa min hannu in taimake ta? Me yasa a cikinmu kusan bakwai bata miƙa wa kowa hannu ba sai ni? Ba ta da amsoshin nan. Miƙewa ta yi a hankali take sanda har ta kama hanyar lungun ɗakin da dadinta ya hana kowa bin hanyar ma bare har a shiga. Tana kallon abubuwan da ta gani da idanunta a cikin ɗakin masu firgitarwa. Yau da alama Buzu ya yi nisan kiwo ya bar wurin da aka hana shi barci. Ɗakin a rufe yake da kwaɗo. Cikin baƙin ciki ta dawo. Za ta shiga ɗaki kenan ta hangi Buzu yana ta barci. Gefen ƙugunsa key ne har kusan kala uku. Da alama ɗan makullin buɗe ɗakin yana cikin makullan da ta hango a ɗaure a ƙugunsa. Cikin sanda ta ƙarasa gunsa tana ƙoƙarin kai hannu, ya motsa tare da buɗe ido yana kallon ta. Ita ma shi take kallo. Rashin razanarta ya sa ya sake ware ido yana mamakin abin da ta zo yi a gunsa. Cikin magana irin na kurame ta yi masa alamun da sauro zai dame shi ya tashi daga gun. Da yake yana gane maganarta yana kuma iya maida mata martani da hannayensa, kuma ya san cewa ta san komai da ke cikin ɗakin, sai dai ba ta fahimci abubuwan ba. Da razanarta ta fi ta kullum. Ya yi dariya tare da nuna mata babu sauro a gidan nan yau. Murmushi ta yi ta koma ɗakinta, cike da baƙin cikin farkawar Buzu. Tana son sake ganin Ashman amma babu dama. Wayar da ta jawo ta buɗe hoton Ashman da ta ɗauke shi a lokacin bikinsa ba tare da ya sani ba. Duk da yana cikin fushi, hakan bai hana kyawunsa fitowa ba. Ƙurawa fuskar wayar ido ta yi kamar mai nazarin wani abu. Ɗigar hawayen idonta kan fuskar wayar ya sa ta ankara da kuka take yi. Take wata dabara ta faɗo mata. Cikin sauri ta buɗe akwatin tura saƙo ta tura kamar haka: Abba na, barka da dare. Na yi wani bincike akan zan iya buɗe account ɗin Ashman in samo dukkan sirrikansa wanda za mu iya amfani da hakan wajen karya shi. Daddy, ka mayar da ni makarantar kwamfuta in sake samun ilimin wannan aikin. Farin cikinka kullum shine nawa. Daga 'yarka Ibtihal. Da asuban fari ya buɗe saƙon, ya karanta shi ya kai sau 20 kamar a mafarki. Hajiya Zulai ta ji ana tashinta. Tashi ta yi tana ƙare masa kallo. Baban Hafiz, har asuba ta yi ne? Harara ya sakar mata. Ni ba wannan ya sa na tashe ki ba. Tashi ki ga saƙon 'yarki. Hajiya Zaliha ta karɓi wayar tare da karanta abin da Ibtihal ta turo wa mahaifinta. Shiru ta yi tana ɗan nazari. Baban Hafiz, na jima ina yi wa Ibtihal fatan ka sauko daga benen da ka hau akan hana ta fita. Ka bar ta ta koma makaranta ko da kwamfuta ce. Yau gashi ta fito ta yi maka magana da kanta. Komawarta kai za ta amfana. Ka kai ta kawai sai direba ya yi ta jigila da ita. Shiru ya yi yana nazari. Lallai da Ibtihal ba ta kawo maganar Ashman a cikin saƙonta ba, da babu abin da zai sa ya ƙyale ta ta tafi wata makaranta. Shikenan, zan yi tunani, cewar Honorable Labaran. Rayuwar gidan su Ashman ya zama gara rayuwar kabari da shi. Bilki da Samir suna cikin wani irin hali na a tausaya musu. Dole dukkansu suka koma yin azumin Litinin da Alhamis. Mahaifiyarsu kuwa ta mance da Allah ya taɓa ba ta 'ya'ya. Ashman ya zama abin a tausaya masa. Da zarar ko cokali ya faɗi daga hannunsa, sai zuciyarsa ta ce masa tsinuwar Ammi ce ke bibiyarsa. Yau ya shirya cikin shigar farar shadda. Shi gaba ɗaya ma ya mance akwai mutum a gidan. Ya zo fita kenan ya ga ana buɗe ƙofa. Shiru ya yi yana mamaki, waye da ƙarfin hali da har zai iya shigo masa gida babu sallama. Baki buɗe yake kallonta. Ta ci adonta da ƙaramin gyale tana taunar cingam. Ta razana sosai, don haka ne ta manne da bango kamar wacce ta ga mala'ikan ɗaukar rai. Yana mamakin yadda har Sadiya ta samu saken da take fita daga gidansa. Bai ce komai ba, ya sa kai ya fice. Kai tsaye gun mai gadi ya nufa, ya kafa masa dokar duk wanda ya zo kada ya bar shi ya shigo. Haka kuma kada ta sake fita daga gidan. Mai gadi ya amsa jiki na rawa, don shi kansa ya gaji da yadda take wahalar da shi a gun buɗe gate da rufewa. Kai tsaye Ashman ya wuce gidansu da ke yankin Amazon a unguwar Maitama. Da isarsa ya fahimci da matsaloli a gidan.
Kalaman Alhaji Nuhu ya sake faɗo masa a rai, in dai Lawal ne bai yi komai ba daga cikin halayyarsa. Nan da nan idanunsa suka kaɗa. Kallon gidan ya yi, gaba ɗaya ya ƙazance, fulawoyi duk sun mace. Ya ɗauki aƙalla mintuna 20 yana nazarin gidan kafin ya fito ya doshi cikin gidan. Salati ya fara yi da ƙarfi a lokacin da ƙafafunsa suka lume cikin shinkafa da Safiya ta zubar a falon ta kuma wuce ba tare da ta gyara gun ba. Su kuma masu aiki dama ba a ba su izinin fitowa falo ba. A gigice ya ƙwara wa Bilki kira, muryarsa tana ba da amo mara daɗin sauraro. A gigice Hajiya Jamila ta fito, ‘yarta tana biye da ita a baya. Bilki da Samir suka fito kamar haɗin baki. Cikin ɓacin rai ya ce, "Bilkisu, ina Ammi ta shiga? Anya Ammi tana gidan nan?" Yana maganar ne cikin ɓacin rai. "Eh, ina gidan. Lafiya ake nema na?" Bilkisu da ta koma kamar taɓarya saboda rama, ta jingina da bango tare da runguma hannayenta. Idanunta sun ciko da ƙwalla. Ashman ya kafa mahaifiyarsa da kallo, ta koɗe ta zama kamar mara jini a jiki, ga wani irin ƙashi a wuyanta. Tana sanye da riga da siket a jikinta wanda Hajiya Jamila ta bata kwancensa wai ta sa a jikinta shi ake yayi. Hankalin Ashman ya yi matuƙar tashi, cikin ɓacin rai yake kallon Hajiya Jamila da ‘yarta. Bilki ta fi bashi tsoro saboda ramar da ta yi, don ita ta saba ne da shagwaɓarta a gun Ammi. "Bilkisu, wannan wani irin ƙazanta ne? Kuna ganin yadda gidan nan ya koma kuwa?" Shiru, babu wanda ya bashi amsa. Samir ya dube shi sosai ya ce, "Yaya Ashman, daman kai nake jira. Yau zan kwashe kayana in bar gidan nan. Gaba ɗaya Ammi ta sauya halayyarta tun ranar da annoba ta faɗo mana a gidan nan muka fita hayyacinmu. Kalli fa yadda Ammi ta koma, zama muke yi a gidan nan babu mai kwaɓar mu, komai muka yi sai dai Ammi ta bi mu da ido. Ba zan zauna ba, bare wataran a zo a ga gawata." Yana gama faɗin hakan ya yi saurin shigewa ɗakinsa yana haɗa kayansa. Ammi ta ɗan yi shiru kamar mai tunani. Abin mamaki sai suka ji ta yi magana cikin sanyi. "Saraki, ka je ka hana Samir tafiya, ka ce masa kada ya guje ni." Turƙashi! A tsaya faɗin irin tashin hankalin da Ashman ya shiga ɓata lokaci ne. Ashman ya yi kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya shiga ɗakin Samir. Kallon juna suka tsaya yi na 'yan mintuna. Ran Ashman a ɓace yake kallon Samir. Samir ya buɗe baki ya ce, "Yaya." Cikin hanzari ya dakatar da shi. "Dakata Samir, babu abin da za ka ce min. Ka bani mamaki, kuma ban yi tunanin akwai halin da Ammi za ta shiga har ka yanke shawarar gudunta ba. Idan baka sani ba, lokacin da Ammi take da cikinka, ta juri wahalar da za ka iya zaton za ta mutu ne, har daga ƙarshe aka ce a cire cikinka domin nema mata sauƙi. Abin tausayi, Ammi da kanta ta ce da a cire mata abin da ke cikinta, gara ta rasa ranta, don tana ƙaunar abin da ke cikinta. Samir, Ammi ta sha faɗuwa a ƙasa ta sume a dalilinka. Ammi ta sha ɓatawa da Abun saboda cikinka. Shi ne don ka cika butulu, yau ta haife ka, ka hana ta barci, ka tsotsi nononta, ta baka tarbiyya har ka kai yanzu bata taɓa gajiyawa da kai ba, sai ga shi yau a gaban jama'a kana faɗin ka gaji da lalurar da Allah ya saukar wa Ammi. Yau Ammi ce abin gudunka. Ashman ya faɗa cikin rikitacciyar murya. Jiki a sanyaye ya saki akwatin da ke hannunsa, ya durƙushe a gaban Ashman. Hawaye na gudu bisa fuskarsa. "Yaya, ka yi haƙuri, na tuba. Ba zan sake ambatar guduwar wa mahaifiyata ba. Zan zauna da ita a kowane irin hali." Ashman da yake jin ina ma shi ma zai samu ya yi kukan, ya sa hannu ya ɗago ƙaninsa tare da rungume shi. A karo na biyu da Samir ya sake fahimtar lallai yayansa Ashman yana son sa. Rashin jinsa ne dai baya so. Sun ɗauki 'yan mintuna a haka sannan suka saki juna. Ashman yana ƙara samun ƙwarin gwiwa da shawarar da zuciyarsa take bashi. Kiran wayar mai gadi ya shigo, ya ɗauka a fusace ba tare da ya yi magana ba. Mai gadi ya yi masa bayanin yadda suka yi da Sadiya har ta tunkuɗe shi ta fita. Kashe wayar kawai ya yi ba tare da ya damu ba. Yana fitowa falon ya samu matarsa Sadiya da Hajiya Jamila suna ta faman dariya. Ko kallon su bai yi ba ya wuce ɗakin mahaifiyarsa. A zaune ya same ta ta yi tagumi. Cikin sauri ya isa gare ta tare da cire mata tagumin.
Idanunsa sun juye daga farare tas zuwa jajaye. Abubuwa suna neman su fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Ammi, me ke faruwa? Me ke damunki? Ammi, ke kaɗai ce farin cikinmu, ke ce uwarmu, ke ce ubanmu, ba mu da kowa daga Allah sai ke. Ammi, ki tausaya mana, ki dawo gare mu. Kwantar da kansa ya yi bisa kafaɗarta kamar ƙaramin yaro, yana jin ƙarin ƙaunar mahaifiyarsa a ransa. Kamar a mafarki ya ji ta shafa fuskarsa zuwa kwantaccen sumar kansa. Ashman, ku taya ni addu'a, ni na san ba ni da lafiya, saboda wata rana sai in ji na tsane ku. Ashman, ban taɓa jin uwa ta tsani 'ya'yanta ba, ko da kuwa 'ya'yan nan sun kasance gurɓatattu ne, bare kuma nawa 'ya'yan suna da tarbiyyarsu. Ji ya yi ruwa mai ɗumi ya zubo bisa goshinsa, a firgice ya ɗago a karo na ɗaya tun girmansa da ya ga Ammi tana kuka, domin idan za ta yi kukan takan ɓoye kanta ne gudun damuwar yaranta, sai dai yakan ji shashsheƙarta cikin dare a duk lokacin da ta tuna mijinta. Lallai Ammi tana cikin wani hali. Shiru ya yi yana sauraron ta, ya rasa me ke masa daɗi a duniyar nan. Ji yake kamar wannan hirar da yake yi da mahaifiyarsa ita ce hira ta ƙarshe a tsakaninsu. Ashman, na yafe maka dukkan kurakuranka da ka yi min, da ma wanda za ka yi min a nan gaba. Gaba ɗaya Ashman ya ɗauke wuta. Ammi, wai wane ne Honorable Lawal? Bayanin da ake min akan Honorable Lawal ya kasa gamsar da ni. Ke kaɗai za ki gamsar da ni, Ammi. Ashman ya tsinci bakinsa da furta wannan tambayar da bai san lokacin da ta fito ba. Shiru Ammi ta yi kamar mai tunanin wani abun, sannan ta sake dubansa. Ka tashi ka tafi, zuwa gobe zan warware maka komai. Babu musu ya miƙe yana tangaɗi ya yi mata sai da safe. Sai da ya kai bakin ƙofa kafin ya juyo ya ƙura mata idanu, sannan ya ƙarasa ficewa. Sai da ya bari yamma ta yi, magariba ta kawo kai kamar kullum, sannan ya iso ƙofar gate ɗin Honorable Labaran, yana mai addu'ar Allah ya sa yau ɗin ma shugaban masu gidan ne a wajen, ba a mayar da shi ciki ba. Abin mamaki, yau ya ga sakin fuska daga 'yan sandar tare da rusuna masa alamun girmamawa. Ashman ya saki ajiyar zuciya, tunda yau kuɗinsa sun yi masa rana. Ya siye masa mutanen da suka nemi bashi matsala. Buzun nan da yake a matsayin ogansu, fuskarsa a rufe ya tarbi Ashman, suka zauna suna ta hirar duniya. Buzu ya girgiza kai, idanunsa cike da hawaye ya ce, "Ai yallaɓai, da a ce za mu samu shugaba mai irin halayyarka, ai da mun more, amma mu talakawa marasa tunani, muna ji muna gani da ranmu da lafiyarmu a kwashe 'ya'yanmu da matanmu a maida su wata duniyar, wani ma har abada ya rasa su kenan." Ashman ya ɗan dube shi, kasancewar ba sosai yake gane maganar Buzun ba. "Haba baba, ai idan wani zai faɗi hakan bai kamata kai ma ka faɗi ba, tunda dai iya gwargwado Honorable yana muku ƙoƙari." Cewar Ashman da ke zaune kusa da Buzu. Buzu ya juyo yana kallon gefe kamar mai nazari, sai kuma suka ji hon ɗin mota. Hakan ya sa Ashman duƙar da kai gudun kada a gane shi. Sumayya ce ta fito cikin shigar riga da wando, sai ƙamshi take zubawa. Daidai saitin Buzun ta tsaya bayan an buɗe mata ƙaton gate ɗin. Ko kallon Ashman ba ta yi ba sakamakon shirmen ƙwaƙwalwarta da ke faɗa mata 'yan maula ne. "Baba Buzu, gobe Sister Iftihal za ta fara zuwa makarantar kwamfuta, kuma makarantar mu ce Dad ya sa ta, ni kuma bana son ta takura min, kuma ga ta bebiya, ka san hulɗa da kurmaye sai dole, don Allah ka sa a wanke mata mota ta kama gabanta kawai." Tunda take wannan dogon bayanin, Ashman ya kafe ta da ido yana mai jin sanyi a cikin zuciyarsa. Buzu ya nuna alamun yana cikin damuwa don har ya mance da Ashman a gun. Ashman ya sake ƙurawa dattijon idanu, yana son fahimtar abin da ya canza shi haka a cikin mintuna ƙalilan. Motsin Ashman da ya ji ya sa shi juyowa a ɗan firgice, sannan ya ƙaƙalo murmushin da iyakarsa fuskarsa. Ashman ya yi sallama da shi tare da bashi 50,000 ya raba wa masu gadin. Abin mamaki, yau babu murnar nan da ya saba gani daga fuskar Buzun. Haka Ashman ya bar gidan cike da saƙe-saƙe. Yau haka nan Ashman ya samu idanuwansa da kasa barci, sai aikin ofis yake yi, da ya gaji sai ya shige haɗaɗɗen banɗakinsa ya yi wanka.
Tare da ɗauro alwala. Tunda ya hau kan darduma bai tashi ba sai da aka kira sallar asuba, sannan ya sake alwala, sai ya ɗauki Ƙur'ani ya ci gaba da karantawa. Misalin ƙarfe 9 har ya gama shirin ofis. Yau shigar suit ya yi mai gajeren hannu, ya gyara kansa sai sheƙi yake, sajensa ya sake kwanciya, rashin fara'arsa da kallonsa sun taimaka wajen ƙara masa kwarjini. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ba ɗan Najeriya ba ne, ya fi yanayi da ɗan wuraren Sudan. Yau yana da tabbacin zai ɗora narkakkun idanunsa a kan Sulty kamar yadda ya raɗa mata. Turaruka masu ƙamshi ya baɗe jikinsa da su, yana sauri ya isa ofis don ya makara. Wata kiran waya ce ta shigo wayarsa wacce ta sa kansa ya yi wani irin bugawa, wani irin gumi ya tsatstsafo masa tun daga cikin gashin kansa har goshinsa. Ba zai iya cewa ga dalilin shigarsa wannan hali ba, har dai wayar ta gaji da ruri ta kashe kanta. A karo na biyu wayar ta sake ɗaukar tattausar waƙar da aka rera ta da Larabci. Ɗaukar wayar ya yi yana kallon fuskar wayar. "Samir," zuciyarsa ta ambata da ƙarfi. Ƙafafunsa ya ji suna neman agaji. Cikin sauri ya zauna yana tuna irin jan kunnen da ya yi wa ƙannensa akan kada wanda ya sake kiran shi a waya ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Kiran Samir da ya sake shigowa ne ya sa shi ɗauka, ya sa a kunne tare da yin shiru. "Hello yaya." Ashman ya yi saurin rintsa ido yana jinjina abin da zai sa Samir irin wannan kukan da har yake sarƙe masa murya. "Ina jin ka Samir, me ya faru?" Ashman ya faɗa cikin dakewa.